Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jiya kaga na fara bidiyo na ruhani. Na zo ban ƙarasar ba saboda na yi baki. Duk abin da mutum ya yi, ka yi wa kanka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala shi darajatul wadud. Ke shi ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka zo gidana, kar ka bani kuɗinka, kar ka kira ni a waya. Na gaya na maimaita, zan gaya zan maimaita. In ka zo da kanka, dan mun sha rubuce. An daina cin kashi a kanmu. Dan mun mutum yana tausayin ka, ya ɗauki sirri mai ƙarfi, aiki mai ƙarfi ya ɗauka ya baka, ko kuma ya yi maka aiki mai ƙarfi. Kai da tsakaninka da Allah ka san kuɗinka ba zai baka ba. Ya yi maka aiki tsakanin shi da Allah, ya ɗauka ya baka. Ya ɗauka aikin ya baka. Ka tafi da aikin. Daga baya wani ya ziga ka. Ko kuma kai dama halinka halin wa'anda Allah ya riga ya la'ance su ne. Sai ka zagayo. Akwai Allah fa. Duniyan nan ba komai ba ne. Duk abin da ka yi wa mutum, sai Allah ya cira ciki. Kar ka zo kuma. In ka zo sai ka rantse. Idan baka rantse ba ma, billahi za yi shi a rubuce. Saboda abin ya ishe mu. Muna bayar da fatoyi fi sabilillah. Muna ce muku kar ku je, kar ku bani kuɗin ku. Ba ka ji. In ka zo a rubuce za a yi shi. Saboda na gaji da halin mutane, hali daban-daban muke gani. Kawai Allah ya sa na fi ƙarfin ku. Ubangiji ya fi ƙarfin mu duka. Yana sane da abin da yake motsi a ƙasa. Haka zalika yana sane da abin da yake motsi a duk duniya. In ka ce za ka wulaƙanta mutum, ka bari Allah ya yarda tukuna. Idan Allah bai yarda ba, kai da kanka za ka wulaƙanta. Mu je zuwa mana. In baka gaji ba, ni yanzu na fara. Mu je. Ko kuma wani banza ya biya ka saboda ba mutumin kirki ba. Allah ya faɗa fa, yana Kur'ani. Ka duba cikin risala. A risala sarha 7 ne. Ka duba ciki. Allah ya faɗa yana cikin risala. Na ce malamai, Allah ya halicci hasada 100. 70 ne duk yana cikin malamai, 30 ne kawai cikin mutane. Ta wanda ya kai malami ma hasada. Haka zalika malami kuma idan Allah ya ce mai kyakkyawan zuciya, ba wanda ya kai shi kyakkyawan zuciya. Abun nan da kake yi ko kuma abun nan da kake yi shirme ne. Abun duniya wannan ka tara abun da Ƙaruna bai tara ba. In za ka je kabarinka, kai kaɗai ne za ka je da farin ƙyallenka, ka yi tunanin da likafaninka. Idan baka kashe mutum ba, kawai za ka yi sharri ko kuma za ka yi ƙarya-ƙarya ko kuma za ka yi jare-jare don mai shi ya shiga hannu ko kuma don mai shi sunan shi ya kwanta, daga sunan sarki. Saboda Allah shi yake kwantarwa, shi yake kashe, shi yake rayarwa, mutum bai isa ba. Duk inda mutum ya sa kan Allah yana so za ka ƙara ɗaukaka. Kuɗinka sai ya linka na da. Masu zuwa sun gani ai. Mu ci gaba. Fatoyin da nake bayarwa, in kai niyya ka ɗauka, in ba kai niyya ka bari. Ba dole ba ne. Ba sai ka nemi bidiyo na ba, sai ka yi TikTok na ba. In ka ga account ɗin TikTok ɗina ma, dan Allah ka wuce, in kai munafiki ne, in kai mahasadi ne, in kai macuci ne, in kai mai goyon bayan ƙarya ne. Don Allah idan ka ga bidiyo na kar ka kalla, ka tafi. Ba na son asarar rai.